بالعلم أقدارا الحجة ميزان الحق فلا يميل ماء الهواء ولا يضطرب ماء الدجيج. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه الذين حملوا الدين صافيا وبلغوا الدين وافيا وعلى من سار على طريقهم وتفع أثرهم إلى يوم الدين. Amma ba'adu, yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 1 ga watan Almuharram, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448 yanzu, wanda ya daidai da 16 daga watan 6 shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da Shehu, Allah ya ji kansa, Allah ya na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'watil Mursalin wa Aqibati Zalika. Bano hanyoyi na masu kunnen ƙashi waɗanda suke fito na fito da da'awar annabawa da kuma a ƙarshe yadda take kayawa tsakanin annabawan da su. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine majalisi na 113 ga wanda suke da littafi a hannunsu. Kafin in shiga bayani akan majalisi na 113, akwai wasu bayanai da nake so in yi, sannan kuma daga ba sai in zo in ɗora, sai in ci gaba da yin karatu gwargwadon yadda lokaci ya tsaya. Dama adatan inda aka gana karyo kwana da rediyon nan, to an san akwai bayani. A matsala ta farko da nake so in fara da ita, akwai matsalar kudancin Najeriya. Najeriya tun da aka gina ta, aka haɗa ta, akan munafunci ake rayuwa tsakanin kudu da arewa. Mutanen Nijar da addininmu da al'adanmu da yare mafi yawanci kusan ɗaya, sai aka fassale mu daga gare su, aka ɗauko mutanen da galibi ta fuskar al'ada da addini da yare an rabu, sai aka haɗa mu da su, sai aka ce sai an zauna. To sai ya zamanto hatta waɗanda ma addinin ya haɗa, galibi sukan fifita ƙabilanci sama da addinin. Yau da safe ko cikin 'yan kwanakin nan an waye gari wannan jihar daga cikin jihohin Yarbawa, wato jihar Ondo, wannan ƙungiyar da suka kafa ta Amotekun ɗin nan, bari ku ga wulaƙanci da cin mutunci na ƙarshe da suka yi wa al'ummarmu. Bahaushe ya samu kansa abin da ake cewa tsaka mai wuya. Duk inda ya bi yana rayuwa babu daɗi. Can an kai can ba ruwansu da maganan Bafulatani suke yi ba, a'a, in dai daga yankin nan ka fito, to hukuncin ku ɗaya. Na sha faɗa, na ce ga wanda bai sani ba, da ka haura gadar Lakwata kai nan, na rantsi da Allah, daga nan za a fara yi maka mu'amala yadda ka san ka tsallaka wata ƙasa, ba a Najeriya kake ba. A haka ke muke rayuwa. Bari ku ji abin da suka faɗa a nan gurin. Kun gani? Da ku ga don wulaƙanci har da nambobi da komai, kuma sai da aka kama al'ummarmu waɗanda suke ɗauke, mafi yawancinsu mata ne, da shi'ar na addini da hijabi. Kun gansu nan, kowace aka zo aka yi mata rubutu a baya aka manna cewa yanzu ba a da wata buƙata, abinda ake buƙata shine su tattara su bar nan yankin. A ƙasar da aka ce idan an haife ka a guri, kai ɗan gurin ne. A ƙasar da aka ce ɗan ƙasa yana da ‘yancin a ko'ina ya yi mai ya rayu, amma fa su idan al'ummarsu ta zo nan yankin, mu muke jin cewa al'umma ɗaya ce, kowa yana da ‘yancin ya rayu. Amma in al'ummanmu ta ban nan ta tsallaka ta yi can, su ba su yarda cewa ƙasa ɗaya ba ce, al'umman muna da ‘yanci su rayu a.
A can yadda kowa ke rayuwa a ƙasar. Bari ku gan shi.
On Hausa of the state. They are here with us today. We have concluded profiling, photography, thumbprinting, and all security checks. And we have equally signed an undertaking to go back to where they were coming from. So this movement back is going to be monitored by the Seriki who invited them and the leadership of the Miyetti Allah of Ondo State and the former SA on Hausa to take them back. The government will shoulder the responsibility of the logistics of monitoring back to where they are coming from. The government will shoulder the responsibility of the logistics of monitoring back to where they are coming from.
To kun ga wannan bayanan da ya yi da yawun gwamnati ya yi. Ita Amotekun ɗin nan kafa ta aka yi, aiki take da sunan gwamnati, da sunan ta kawo tsaro. Aka zo aka tattara mutanen nan da sunan wai matsalar security, wanda kun ga mafi yawancinsu mata ne, ga su sanye da hijabi. Eh, wai informer ne, wai sun yi kalli wa gada fa al'ummar mu. Saboda haka yanzu duk wata mace da ta yi can aka ganta da hijabi, to hukuncinta informer ce. Kaga ko dai ta haƙura, shi'ar na musulunci ta haƙura da shi don kar a ce mata wa informer. So daga nan suka tattara cewa ba a buƙatar zaman su a yankunan gabaki ɗaya a jihar, ana buƙatar su. Na rantsi da girman Allah, idan ni gwamna ne, ina gwamnan wata jiha a yanzu aka yi ma al'umma ta haka, idan akwai shegen da ni ma zan sake barin shi ya zauna jiha ta akwai al'umma shi, shege nake. Wallahi babu. To wannan kishin ga shugabanninmu na nan shine abin da muka rasa gaba ɗaya. Ba wani mai ƙarfin halin da zai iya tashi ya ƙalubalanci wannan abin ya ce ba daidai ba ne. To yaushe da irin wannan son zuciyar Najeriya za ta zauna lafiya? Eh, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina gwamna a jiha naga kayan al'umma ta haka, eh, wallahi ni da kaina zan tashi in ilani in ce in da kai dan jiha kaza ne, kana jiha kaza kana zaune, ka baro ta ka dawo jihar ka, ina barka da dawowarka. Ni kuma na rantse da Allah, duk ɗan jihar da ke cikin wannan jihar sai ya fita a bar jiha. In ba da haka ba, wallahi ba za su yadda a zauna ƙasa ɗaya bace al'ummar a zauna lafiya. Amma irin wannan cin kashin sau nawa su suke yi a shugabanninmu daga nan? Wa kaga ya taɓa tashi magana ma yayi da sunan ya damu da ku, ballantana ya ɗauki mataki, ballantana ya tashi ya je can? To yanzu mu ƙaddara haka, abinda suke faɗa, suke cewa wai informer ne. Kar ku manta akwai matsalolin da a nan arewa kwata-kwata da ba mu san su ba. Mutanen nan su suka shigo da shi cikin al'ummarmu. Maganar siyar da ƙwaya, dala su waye suka koya ma al'umman mu safarar ƙwaya da shigo da ƙwaya da sai da ƙwaya? Ba daga can ba ne? Karuwanci na 'yar musulmi ba Hausa Fulani, ka ganta akan hanya ta zo ta tsaya tana jiran wanda zai ɗauke ta. Kafin wannan lokacin al'umman mu bata san wannan ba. Suwa suka zo suka koya wannan? To kullum ku da in an nuna al'ummar ku a can ana kama su saboda sun je wasu suna bara, kuna zagin su cewa sun zuban muku da mutunci, sun yi waye. Tsakaninku da Allah, da wacce ta je bara take yi, da waɗanda suka zo suna sai da ƙwaya da karuwanci, da mai bara da mai karuwanci, wanne ne fi sauƙi? Suwaye suke koyar da karuwanci da harkar sai da ƙwaya a nan? Amma hankalin mutane bai kaiwa cewa illar da ake mana a nan ta fuskar in zubar da mutunci ne a matakin farko, billahi lazi gara mai bara da mai sai da ƙwaya.
Billahi allazi, gara mai bara da mai karuwanci. Amma sai kullum shikenan da mun ga abin sai a zo. To yanzu abin da zai sa za ku gane haka, har yanzu a ƙarƙashin gada a Legas akwai waɗanda suna zama a ƙarƙashin gada saboda 'yan can ne, amma suna ganin cewa waɗannan ba barazana ba ne gare su. Bari ba ku misali ga wannan.
Anyhow, we work and we have money, so we have worked throughout the night for church. Maybe their pastors have not yet go and go. It's our food vendor. We sef we dey hustle as you dey see am now. Na hustle o.
No, they are arresting. No, this place is the world empire. Scaling police.
On Sunday, matter go go viral.
To kun ga waɗannan har yanzu fa a ƙarƙashin gada suke rayuwa, matasansu da matansu da mazansu da kayansu na shaye-shaye. Lala da waɗannan da aka nuna da hijabi da waɗannan da suke ƙarƙashin gada, su waye a haƙƙu su zama matsala ga barazanar tsaro? To amma wannan tunda al'ummar su ne, ba matsala ba ne, sun yadda su basu su ci gaba da zama a ƙarƙashin gada. Wayannan tunda ba al'ummar su ba ne, to a yi me? Su bar musu su da ƙasarsu da yankinsu su dawo. Wannan shine misali daga cikin misalai da zan bayar. Yanzu barin koma, wannan ita ce gaba ta ɗaya da nake so in yi magana akan ta cikin maganganun da zan yi a yau a wannan majalisin. Magana ta biyu da na kawo cewa su suke da haƙƙi wajen wa'annan mutanen lalacewa al'ummanmu, abinda al'ummanmu bata saba da shi ba na lalacewa sakamakon alaƙar Najeriya kudu da arewa al'ummanmu ta saba. Wallahi ka je ka bincika, da musulma bahaushiya waɗanda ake ce musu Hausa Fulani, akwai abin da yake na karuwanci ne wanda ba su da alaƙa da shi ko ɓanna sai saboda waɗannan alaƙan. Na ba da misali yanzu masu zama a ƙarƙashin gada a Legas suwaye? Wanda duk ya san Legas ya taɓa zuwa zai gane abin da nake faɗa. Magana ta gaba wanda ita ce ta huɗu, matsalar da muka samu a Najeriya a yanzu, Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe da shugabanninmu da mugun bala'in ƙarya. Ƙarya dama hadisin Zubair bin al-Awwam da annabi ya faɗi cewa ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyun. Ba wani annabi da Allah ya taɓa aikowa kafin ni face yana da ƴan kundin bala, yana da ƴan gani kashe ni akan addini. Sai ya ce wa ashabu, yana da ɗaliban da ya akhuduna bi sunnatihi wa yaktaduna bi hadihi. Sai manzon Allah ya ce thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun. Bayan na kirkin sun wuce, ‘yan baya za su biyo baya, ya ƙuluna ma la yaf'alu, za su faɗi abin da ba za su aikata ba, sannan wa yaf'aluna ma la yu'mar, za su aikata abin da ba shi aka ba su umarni aka ce su ba. Ta yau an waye gari, ka duba ka gani, uba idan yana da mata guda huɗu a gida, Allah ya masa zuri'a ta 'ya'ya. Daga ran da aka waye gari uba ne in yana ma 'ya'yansa ƙarya, tsakaninka da Allah yana da kima a idansu a matsayinsa na uba ko kimar ta faɗi? Eh, babu. To yau an waye gari shugabanninmu, duk lokacin da mutum zai yi magana guda 10, to da wuya ka iya samun ɗaya biyu gaskiya, za ka samu takwas ko tara ƙarya zai ma 'yan ƙasa. Kai fa har an kai matakin da wajen ƙarya, in za su yi ƙarya yanzu ba fa suna faɗa ba ne ma wai sai ƙaryar ma in za a yi ta a ɗan tsara ta ta ɗan yi kama da gaskiya gaskiya yadda hankalinka zai iya kamawa. A'a, in mutum ya tashi zai kantaro ƙaryar, Kantaro ta kawai zai yi, ko ka yadda ko baka yadda ba, shi dai ya faɗa. Shi yasa sai a waye gari a ƙasar nan sai a ce maka macizai sun haɗi miliyoyin kuɗi. Sai a waye gari a ƙasar nan sai a ce maka ɓera ya haɗiye taraktu. Saboda wanda zai yi maganar yana faɗa ma mutane ko tunanin cewa ma maganar yanzu in yi ƙaryan ku yadda ko ku yadda ba matsalarsa ba ne, shi dai kawai zai yi mai zai faɗa kawai. Wannan shine matakin da aka kai. Ƙarya, abubuwa sun riga sun zama abin da suka zama. Na rantsi da Allah, babu ranar da shugabanni a ƙasar nan za su dawo da ƙimarsu da mutuncinsu sai ran da suka dawo suna faɗa wa 'yan ƙasa gaskiya, kuma 'yan ƙasa su duba su ga maganar da suka faɗa gaskiya ne. In ba haka ba, za a kai lokacin da ba wani wanda zai zamanto yana da mutuncin da a to ina mutunci kai ƙarya kuma in zo in kare ka akan ƙarya. Eh, abu na gaba bayan wannan, daga nan sai abin da ya shafi ita kanta harkar tsaro da ake fama da ita, ƙarya sai ya shigo. Yanzu nawa ne jami'an tsaro za su ce sun kashe 'yan ta'adda kaza? Dan Allah, 'yan ƙasa kaso nawa ne ke yadda? Eh, shi yasa Dr. Ahmad ya taɓa wata magana, yake cewa idan suka ce sun kashe adadi kaza na 'yan ta'adda, to su nuna muku inda suka kashe su da makaman da ke hannunsu. So nawa aka zo nan ƙasan a ce an kashe ɗan ta'addawa ne, a fitar da bayanai, a kira 'yan jaridu a gayyace su a masa bayani, bayan kwana 2 sai ka ji ya ɓulla wani guri. Sai ka rantse da Allah mai rai da yawa an ce maka an kashe shi. Tsakaninku da Allah, ana yin haka ko ba a yi? Har ta kai yanzu 'yan ƙasa a harkar tsaro in ba gani suka yi ba, ganin annabin tsohuwa ƙuru-ƙuru, su kansu jami'an tsaron sun samu matsalar da in sun faɗi magana 80 cikin 100, 90 cikin 100 na 'yan ƙasa ba sa yarda. Ba ka ake ciki ba? Shi yasa wannan kwanan nan da ya fito ce zai fara ɗiban in social media za a fita, baka ga sun mai da abin wasa ba? Eh, kowa sai ya je ya sa AI ya kirkiran mai uniform ɗin soja da mukamin da ya ga dama ya maka sunansa. Eh, har da jirgin mai ni ma ko wallahi ga gani ban gani ba. A ce maka an kashe wani ka tallawa ne, gobe sai ka ga ya bulle sai ce ƙarya ne, ina nan. A ce an kashe wani, eh, gobe sai sake bulla sai ce ƙarya ne, ina nan. To dan Allah, shugabannin da aka waye gari, eh, kun kai matakin da in kun faɗi magana guda 10, idan goman ba ta zama ƙarya ba, 'yan ƙasa na jin cewa maganar da za ka fito ka faɗa masa kana shugaba, kaso 9 ƙarya ce. Ina aminci tsakanin wanda ake shugabanta da wanda yake shugaba? Ina maganar aminci? Babu. To shi yasa hadisin da annabi ya faɗa da ya ce thumma innaha takhlufu, sai ya ce yaquluna ma la yaf'alu wa yaf'aluna ma la yu'mar. Za su faɗa abin da ba za su aikata ba, sannan su yi abin da ba shi aka ce su yi ba. Wannan yana ciki. Misali zan ba ku yanzu wannan Janar Rabe ɗin nan da wannan abin ya same shi. A yanzu kwanan nan kun ji ana ta cewa an je an yi ɓarin wuta, an karɓo matarsa. A garin karɓo ta ma har an yi mai ko an harbe ta ne? To tambaya, shin a lokacin da 'yan bindigan nan ke yin bidiyo, ai kun ga shi ne ma kaɗai ba a ɗaure ba da matarsa, akwai mutane tattare da shi da aka ɗaure su. Shin matar Janar Rabe ɗin nan da ya mutu, ita kaɗai ce rai da take da haƙƙin a kwato ta? Ragowar mutanen idan ba ta kashi aka yi, ya aka yi aka karɓo ta, su ba a karɓo su ba, suna ina? San maganan in za a faɗa wa kai gaskiya don a fita daga matsalar nan, a zo a faɗa wa kai gaskiya. Duk wani wanda zai yi ƙarya a harkar nan ya nuna ba a samu matsala ba, an samu matsala. Annabi Adamu da Allah ya sako da shi daga aljanna, hanyar farko ta warware matsalarsa i'tirafi yayi cewa yayi ba daidai ba. Qala rabbana balamna anfusana, Allah mun zalunci kawukanmu. Eh, sannan misali na biyu, Da za ku gane wannan, kun dai san a ƙa'ida ta ceton rai, tsakaninku da Allah, yadda take da haƙƙin a ceci ranta, raguwar mutanen da suke hannu suna da haƙƙin a ceci rayukansu ko babu wannan haƙƙin? To yaya za a yi a zo a yi bayani a ce ita aka yi ƙoƙarin kuɓutarwa saboda tana matar wani, ragowar mutanen da ke hannu saboda su ba 'ya'yan kowa ba ne, ba su fito gidan kowa ma, su ba su da haƙƙin a yi mai a ƙwaci mai a ƙwaci rayukansu? Abu na gaba a ƙarƙashin wannan, wajen bambanta rayukan mutane da ake, ku duba ku gani, duk lokacin da aka ce muku an je an ɗibi 'yan makaranta a makaranta, to za ka ga a Najeriya rayukan 'yan makaranta yana da bambanci da rayukan da ba 'yan makaranta ba. Da ku san da duk aka ce muku an je an ɗibi makaranta, tare da cewa abin da ya kamata a ɗauka shine rai rai ce, yadda gwamnati za ta ga cewa wajibinta ne zama bai ganta ba in an ɗibi ɗan makaranta, to haka zama bai ganta ba idan an ɗebi, an ɗauki wani wanda ba ɗan makaranta ba. Yadda ɗan makaranta rai ne da shi, ragowar al'umma su ma rayuka ne da su. Abu mafi haɗari, banda ƙarya, wa'annan shugabannin kun ɗauki ƙur'ani kun yi rantsuwa da Allah akan cewa za ku kare rayukan wa mutane. Kuma wallahi ka san ba wanda ya taɓa rantsuwa da ƙur'ani akan ƙarya Allah ya ƙyale shi. In kaga Allah bai zo kanka ba, wannan ƙa'idan nazarni wa man yukadzibu bi hadha hadisi ce kawai, sanastadrijuhum min dan maka talala ne, dan kama ka ta inda baka yi tsammani ba, umli lahum ne inna kaidi matin. To wannan kaga sai a bambanta, 'yan Najeriya ne duka, kun yi rantsuwa za ku kare rayukansu da dukiyarsu kuma da Ƙur'ani in musulmi ne, amma wajen rayukan in matsala ta faru sai ku nuna akwai bambanci tsakanin ran wane da ran wane. Kuma in an ce ɗan makaranta ba, wanda yake ɗan makarantar boko suke magana, dan an je an ɗibi ɗalibai a islamiyya, malamin islamiyyan da iyayensu su ta shafa. Ba gwamnati ba ta jin cewa wajibi ne ta tashi ta yi abin da za ta yi don ta kuɓutar da wa'annan. Magana ta gaba, sau da yawa za ka ga mutum ya zo sanda kuke bayani akan matsala sai ce ai matsalan nan ba shi ya gaje ta ba, shi ma samun ce mu je mun ji ba kai ka gaje ta ba, amma dan Allah ba cewa suke yi za su iya ba a zaɓe su? Eh, ba da shi suka amfani ba? Dan Allah akwai wanda muka ce dole sai ya zo ya hau ya shugabance mu saboda muna da buƙatar ya shugabanci, ko su suke zuwa su ce za su iya yi? Eh? Matsala ta gaba, tunda su suke zuwa su ce za su iya yi, tsakaninku da Allah a Najeriya, tsakanin wanda zai je ya dangwala zaɓe da wanda ake zaɓa, wake taimakon wani tsakaninsu? An gane tambaya ta? Da shugaban da zai zo ya tsaya ya ce ku zaɓe ni, da talakawan da za su zo su zaɓe shi, a cikinsu waye ya taimaki wani? Ku daina yawan zagin junanku kullum ana cewa in an zo zaɓe talakawa na karɓar taliya. Su ma fa manyan nan taliya suke karɓa fa. Bambanci kawai taliyar su da ta talaka ba iri ɗaya ba ce. Idan kuna so ku gane haka, dan Allah wa ka sani cewa an zaɓe shi rayuwar shi bata canza ba da kafin a zaɓe shi? Duk Najeriya ku kawo min mutum ɗaya, duk yadda kuke kwatanta mai zato kuke ganin shi da gaskiya, faɗi mutum ɗaya da aka zaɓe shi rayuwar shi bata canza ba kafin a zaɓe shi. Ka faɗe shi. Za ka ga kafin a zaɓe shi irin motar da yake hawa tana da bambanci da bayan an zaɓe shi. Haka ne? Kafin a zaɓe shi irin gidan da yake zama yana da bambanci da bayan an yi mai an zaɓe shi. Ko kayan da yake sawa kafin a zaɓe shi suna da bambanci da bayan an yi mai bayan an zaɓe shi. Akwai bambanci ko babu? To tun da haka ne, shugabannin da suke tsayawa a zaɓe su da talakawan da ke zaɓe, a cikinsu waye ya taimaki wani, waye ya saman ma da wani hanyar da zai rayu?
A wannan gaban ne nake cewa duk wani abu da za ku ga amma wani na taimako, gwamna ya fito ya ce namu wane kaza, ko wani ya fito ya ce namu wane kaza, na rantsi da Allah, tun da dai har ya fito ya zaɓe shi, rayuwar shi ta canza, to wannan shi har yanzu ba a mai abin da ya kamata ba. Har yanzu ko malami ne ko wane ne, ka kalli rayuwar shi wannan wanda suka ce sun taimaka da su da suke kai, waye ya canza a rayuwarsa tsakanin su da shi? A daidai lokacin da za ku fito ku je ku yi layi ku yi zaɓen nan, wasu daga cikinsu ko 'ya'yansu da matansu ba sa fitowa zaɓen, ko kuma za ku fito ƙwanku dawa da duk abin da kuke da shi, ku fito don ku zaɓe su, su su hau kan wannan kujerar. Shi yasa na faɗa ma wasu nake cewa ni ba wanda ya isa yanzu ya zare min ido. Idan magana ce ta gaskiya, gaskiya ce. Dan ka bani wani abu, billahi allazi ba shi zai hana in zo in faɗi gaskiya ba. Saboda ai abin da ka bani, in kana ganin kamun wani abu, kai ka faɗi wace gona babanka ya mutu ya ban ma ka gaji kuɗi. Ko akwai? Eh, cikin kayan ƙasa ne. Wa atuhum min malillahi alladhi ataku, daga dukiyar Allah ne da ya ce a bayar, ka ɗan ɓantaro wani abu ka bani. Eh, to kuma shikenan dan an yi ba daidai ba. Eh, bayan har yanzu nauyin da ya kamata a sauke ba a sauke ba, sai kana tsammanin kuma kar a zo a faɗi gaskiya. Wallahi duk wanda yake ganin cewa ai ya gaji matsala, ai harkar shugabanci ba za ka gane akwai matsala ba sai ka, dan Allah duk wanda ya ga ba zai iya ba ya sauka. Ko ba shikenan ba? Ko kun taba ganin da matsalolin da suke kuka da komai, wani bayan ya hau ya zo ya ce to shi tun da ya hau ya gane akwai matsaloli ya sauka? Kun taba gani? So maganan wani ya zo yana kawo excuse, yana kawo wasu azar, wannan azar ne kaziba. Duk wanda ya ga ba zai iya ba, abin da zai kawai ya sauka, shikenan kawai. Wannan ita ce ka'ida. Saboda haka magana ta gaba, wanda kusan ita ce ta ƙarshe, gudunmawar da muka bayar a harkar tsaro. Lokacin da na faɗa cikin 'yan kwanakin nan, na ce na mun cire hannunmu, kuma ba ni kaɗai ba ne, kwamiti ne muka yi aiki. Iya inda muka tsaya mun tsaya. Wayanda za su iya kira na sun kira ni, wayanda za su nuna damuwarsu sun nuna damuwarsu cewa dan Allah muke. Na ce wallahi dan Allah muke, dan duk abin da wasu ke tunani ba haka ba ne. Na ce a aikin nan da muka zo muna yi, na farko ba wata shaida a gwamnati da ta yarda cewa an ba mu takarda a rubuce mu yi aikin nan. To wannan ƙaryar da wannan munafuncin shine ba za mu ci gaba da yi ba. Mu muna malaman addini. Idan an yadda ƙasa akwai matsala, kuma an yadda cewa da gaske za a gyara matsalan nan, to a zo a yi abin a buɗe. Wannan ga wani ɗan iska yana cewa wai wallahi tallahi ba uban da ya isa ya mai sulhu da su. Na ce to abin da yasa kana cikin birni ne ɗan iska, dan ba a kama uwarka da ubanka ba ne, ko kai baka shiga hannu ba ne. Duk wanda yake hannu shi aka kama shi a lokacin, zai yadda a yi discussion, a tattauna don shi ya kuɓuta, zai yadda da wannan. Amma lokacin da mutum ba shi yake hannu ba, sai zai ci ya rantsi da Allah. Kuma me yasa muka ɗauki wancan layin a da? Ba shi ba ne zaɓinmu na farko. Lokacin ya zama zaɓi ne na biyu a lokacin da na farkon bai yiwa. Kuma yanzu ta riga ta bayyana, duk wanda yake tunanin yana ganin abin zai yi, zai yi. Gudunmuwar da muka bayar akan harkar tsaro, to sai ya zamanto ana da wa'annan matsalolin na wa'annan munafunce-munafuncen. Babu inda muka taɓa zuwa ba da jami'an tsaro muke zuwa ba. Algata malam, sai mun je mun yi aiki, mu bi dare, mai rescue ɗin mutane. Gobe sai ka ga wani jami'in tsaro babba a ƙasar nan maƙaryaci ya tara 'yan jaridu, wani ya ce su babu ruwansu da sulhu, ba su yadda da shi ba. A to jami'an tsaron da muke ɗauka mu tafi da su, ta ina muka samu su? Eh, to wannan munafuncin shine ba za mu yadda da shi ba. Idan an yadda akwai matsala, Da gaske ake ana so a cire al'umman nan cikin matsala, to a yadda a zo a yi aikin nan da gaske. Amma ba za mu je mu yi aiki ba mu saka rayuwarmu cikin haɗari, sai mun dawo kawai sai kaga wani babba ya miƙe wai dan ya burge 'yan ƙasa ya faɗa musu abin da suke so, sai ya ce wallahi tallahi su ai ba su ba sulhu da 'yan ta'adda. Ɗazu-ɗazun nan ina sauraron wani daga cikin manyan ƙasar nan, malam yana magana, inda a gabana yake, ni na san ƙarya yake, shi ma ya san maƙaryaci ne, ƙarya yake. Haka fa ake rayuwa a ƙasar nan ba. To shine muke faɗa muna ƙara nanatawa, duk wanda suka ga kaman a baya abin da muke na mu ceci al'umman nan wani zagon ƙasa muke shiryawa, sai muka ce mun bari. Idan kana da abin da za ka yi ka gyara abin da muka yi na kuskure, tashi ka gyara. In za ka yi abin da ya fi namu, ka tashi ka yi abin da ya fi namu. Shi za ga Dakta Ahmad ya faɗa, ya ce duk wanda kaga suna iza wutar sai an yi yaƙi, idan ba gaba za su shiga a yaƙin nan ba, Allah ya la'ance su. Haka ya faɗa. To yanzu kaɗan daga cikin misalai na irin gudunmawar da muka bayar, na rantse muku da Allah, lokacin inda wannan kwamitin yana aiki da wannan matsalar ta faru, sanda za mu tashi mu yi aiki, in mutumin nan ya kuɓuta, ba dole ba ne in baka da alaƙa da mu ba za ma ka iya sanin ta ya aka ya kuɓuta ba, wake da hannu wajen kuɓutarsa. Mun yi wannan ya fi so shurin masaƙi. Yanzu lokacin da aka je aka ɗibi 'yan mata a jihar Kebbi, mutane da yawa ba su sani ba, wannan kwamitin shi ya tashi ya aiki aka karɓo wannan 'yan matan. Wani ɗan iska yana zaune ko da sunan ɗan social media ko malami ko da sunan ɗan fashin baƙi ko ɗan faskara baƙi ko ɗan wace tsiya, baka taɓa sanadin kuɓutar rayuwar wani ba. Amma waɗanda suke ƙoƙari sanda duk suka ga rayukan wasu cikin haɗari, su rescue ɗinsu su dawo da su, su kuma sai ku zauna sai ku yi ta zage-zage a kansu. Yanzu akwai ranar da ga Ali Azumi da Malam Ali na Sokoto da Malam Usman Shanono, muka tura su nan su je su karɓo wata mata. Na rantse muku da girman Allah, da tsautsayi ya gitta, da yanzu Ali ya zama marigayi. Su duka ukun da na tura ranar akan assignment ɗin karɓo matan nan, wallahi in banda Allah subhanahu wata'ala ya tsare, da dukkansu su uku ba sa duniya. To wannan haɗarin da su suka gitta mai a ranar, mun shafa fita mu gitta wannan haɗarin saboda wannan al'ummar. Mata ce aka zo aka kama ta a nan bayan NNPC, ta kai matsayin assistant controller a ɗaya daga cikin waɗannan harkokin na services ɗin nan, da mijinta fasto ne, shi ma fastowa ce da yarsu. Sun kashe mijin, sai da ta kusan kwana 100 an rasa ya za a ajiya karɓo ta. Wannan kwamitin shi ya tashi je ya aiki aka karɓo matan nan. Ba magana muke wai ta musulmi ba fa, mu muna maganar 'yan ƙasa ne. Allah ce mana wala taqtulun nafsal lati harrama Allah. An-nafsu ta shiga ran musulmi da wanda ba musulmi ba. To ko wanda ba musulmi ba ne muka ga an tsare shi irin wannan tsarewar, muna jin zafin cewa bai kamata ya rayu a irin wannan situation ɗin ba. Wannan kwamitin yakan tashi ya iya ƙoƙarinsa gurin yadda za a yi ga ya karɓo mutane. Mutanen da aka zo aka je Kurmin Wali aka yi kidnapping ɗinsu, mutum 100 da wajen 80 da wani abu. Wannan kwamitin namu shi ya tashi ya aiki, kuma ba musulmi ba ne, kiristoci ne. Aka san yadda aka yi kaso na farko ya kuɓuta, kaga kaso na biyun nan.
Ku nawa ne? 80 da nawa? To dukan ku kun fito? Ba wanda ya rage ko ɗaya? Dukan ku? Tun yaushe aka kama ku? Sati da kwana nawa? To me yasa aka kama ku? An sata masu babura? To yanzu dukan ku ba wanda ya rage a hannunsu ko? Ba wanda ya rage? To shikenan, za ku je gida yau.
Yanzu kun ga wannan kaso na farko da muka karɓo, wannan kaso na biyu ne. Ba musulmi ba ne, kiristoci ne. In banda wannan kwamitin ya tashi aiki, mutum 180 da wani abu tsautsayi na iya gittawa a kashe su. Amma irin wannan In ba yanzu da nake faɗa ba, ba za ka taɓa jin an faɗa ba an ce yana daga cikin alherin da muka yi. Alaga ta malam, dan Allah, ko rai ɗaya muka tashi muka yi sababin ceto ta, dan Allah ba mu yi abin da ya kamata ba? Eh, yana zama daidai da wanda yana zaune bai komai ba, kullum rura wutar rigima yake, ya ce ai kaza, shi bai taɓa ceto kowa ba. To wannan na baku misali ɓangaren waɗanda ba musulmi ba. Shi yasa hatta waɗanda ba musulmin ba, in matsala ta faru, da ka ga har gidana suke zuwa suna neman ya za a yi. Alga ta malam, in banda suna jin cewa za a iya samun mafita, dan Allah za su tako su zo gidajenmu? Muna malaman addinin Musulunci, suna kyautata mana zaton sun shiga matsala za su samu mafita a hannunmu? Eh, to wannan na ba da misali ne ɗaya daga cikin misalai. Za ku iya tuna wani bidiyo kwanaki da wasu mata aka wayi gari 'yan bindigan nan na dukansu da bindiga. Wannan bidiyon na san za ku iya tunawa. Kun ga bidiyon nan? To ba sai na kunna shi duka ba, na san bidiyon nan ya yadu. Daga baya hankalin mutane ya tashi. Ba wani mai imani da zai ga wannan abin bai sosa mai zuciya ba. To amma ka gani, aikinka kawai shine ka yada. Bayan ka gani, mai kai? Mu in mun gani muna iya tashi mai iya abin da za mu iya yi. Sai dai in Allah ya kaddara abu ya fi ƙarfin mu, sai mu ya haƙuri mu zira abu ido. Amma mu kame hannunmu mu ce babu abin da za mu yi, muna iya ƙoƙarinmu. Wa'annan mutanen, lokacin da aka nuna su ga halin da suke ciki, wannan kwamitin, algata malam, ko da suke tattaunawa da 'yan uwan waɗanda aka kama da waɗanda suka kama waɗannan, a lokacin suna neman kuɗi wajen miliyan 100 a hannunsu. Algata malam, wannan kwamitin ya tashi ya aiki wajen wato karɓo mutanen nan. Na rantse da Allah babu ko sisi aka karɓo su. Ka gan su nan.
Bidiyo za a yi.
Assalamu alaikum. Sunana Surayya Suleiman. Muna farin ciki da godiya da Allah ya fitar da mu wannan lafiya. Mun gode ƙwarai, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Sunana Sha'awa Muhammad Hakim. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya rufa asiri, Allah ya cika muku burin ku na alkhairi duniya da lahira. Mun gode ƙwarai.
Rukayya Muhammad. Mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya ƙara muku asiri, muna godiya ƙwarai da gaske. Sunana Khadija Wanke. Mun gode ƙwarai, mun gode.
To kun gan su nan. Amma da yake al'umma ce, abinda aka kware, akwai wanda ma naji daga ba suna ce ai wa'annan matan an kashe su. Ɗaya daga cikin matan lokacin ni na ce wa mijinta ko ɗaya daga cikin wa'anda aka kama, na ce ku ba da namban wayar da za a kira shi. Kun ga namban wayar shi nan mai 0 0 60 64 3 6 76. Wallahi yana zaune na sa aka kira shi cewa ya je guri kaza. A lokacin da ake neman sai sun ba da naira miliyan 100, wannan kwamitin ya tashi ya aiki, bai san yadda aka yi ba, aka karɓo su ba kuma sisi, cewa aka yi kawai ya je guri kaza ya karɓi matan da aka yi kidnapping. Muka kubatar da su, aka yi rescue ɗin mutanen nan. Wannan mutumin, hatta El Hikaya, Nasir El Hikaya, daga baya ya yi ƙoƙarin ya fira da shi don ya faɗi ya aka yi suka kuɓuta, mafi ƙaranci ya faɗi alherin da aka yi da gudunmawar da muka bayar wajen kuɓutar su. Amma na mai uzuri da lokacin ya firgita, hatta fira da 'yan jaridu yadda aka yi suka kuɓuta ma ba zai iya ba. To wannan yana daga ciki. Duk irin waɗannan abubuwan suna nan waɗanda ba za su ƙirgu ba, waɗanda aka yi ƙarƙashin wannan. Magana ta ƙarshe da zan yi, ko ta kusa da ƙarshe, wannan fitinar da mutane suke gani, na sha faɗa, na ce ta yi girman da duk wanda ke zaune a birni bai san girmanta ba. Yanzu ku kalla ku gani yanzu da Allah wannan yaron.
Sa muku bindiga, suwa da wa suke sa muku bindiga?
Wannan yaron yanzu.
Su biyar.
Kun gan shi?
Za ka iya kira mana sunan?
Yanzu a yadda kuke kallon wannan yaron, a shekaru zai kai shekara nawa?
Wannan in ya yi wuta da wuya in ya wuce shekara 10. Ka ba zai kai shekara 15 ba. Bari ku gani. To amma Bari ku gani a shekarun wannan yaron.
Ali.
Nan ka zo ka fi shiga fafatuka da iyayenka da 'yan uwanka, ka je za a ɗauke ka soja. A ce sai kana da English da Maths kafin a ɗauke ka. Ko me haɗa harba bindiga da English da Maths? Oho. Ba ka ake ba? To yanzu ku kalli wannan yaron a shekarunsa.
Umar.
Alhaji Shehu.
Alhaji Shehu.
Malam Oro.
Malam Oro.
Su ne su biyar ɗin.
Su biyar suke koya muku bindiga. Kuna da yawa ne da suke koya muku bindiga?
Eh, za mu kai mu 30 ko 20.
Dukan ku yara irin sa'o'inka?
Kaga yanzu a shekarunsa an koya mai bindiga, za ka gani. Ana tambayi kuna da yawa inda ake koya musu bindiga yara irin shi ce sun kai su kamar 30. Bari ku gani.
Ko kuma wayanda suka girme ka, wanda kuka girme su?
Sa'a na dai kamar ni, kamar na gaba da ni. Na ƙasa da ni ma kaɗan.
Kamar kai Na kasa da kai kaɗan, sa'o'inka da kuma na gaba da kai.
Eh. Duka.
Wurin jeji ne ko kuma gari?
Jeji.
Jeji ne wurin? Yanzu aka baka bindiga aka ce ka warware, za ka yi warware?
Eh, zan yi.
Za ka iya?
Eh.
To shi kenan, ga shi bindiga ne na dole.
Iya wanda ka iya? Iyaka?
Eh.
To ka haɗa mu gani.
Ka je ka yi wanka tukuna, ina na gama da shi. Sai ka tashi nan.
Yanzu yi maka tambaya mana. Ki bi bakin bindigan nan. Me suka koya muku cewa shine aikin wannan gefe?
Wajen harbi ne, duk abin da za ka harba in ka sa shi a nan za ka samu.
In ka sa ina?
A nan. In ka duba shi haka, ka sa shi a tsakiyar nan za ka buga.
Yanzu za ka harbi wannan kwadon nan, za ka harbi nan, ka gwada mun gani.
Shi kenan.
To shi kenan, ka aje shi.
Algata malam, a irin waɗannan yaran yanzu a ce ana koya musu bindiga. Na faɗa ma wasu, na ce ita bindiga tasrifinta yana da alaƙa da yadda kake mu'amala da ita ne. Na ce kamar waya ne. Na ce ka tafi 'yan waya kasuwa, za ka iya ganin yaro ko secondary school bai gama ba, amma waya ta rikice wa farfesu ya taho gurinsu. Karatu ne ko mu'amala da wayan na yau da gobe. Da shi da farfesawa ke gaba da wani wajen karatu? To ta'amulinsu da makami, da kwana da shi, da tashi da shi ko da yaushe, yana daga cikin matsalar. Malam, fitinan nan fa mun fa je fa mun ganta fa da ido fa tana tafiya fa. To sai muka ga ba wata hanya da za a ba mu neman wa al'umman nan sauƙi, bari a bi ta wannan hanyar. Sai ya zamanto duk wani ɗan iska shege matsiyaci wanda ba uwar shi aka kama ba, uban shi aka kama ba, ba shi ke hannu ba, sai ya dawo gefe sai ce Allah ya kashe shi, bai yadda ba.
Eh, haka ba ake yi fa. Wallahi in aka ci gaba da tafiya a haka, mustaqbal ɗin yankin nan, wallahi malam, ba zai zama yana da makoma mai kyau ba. Na ga wani yanzu fa, bayan an kashe wannan sojan fa, fitowa yana cewa ya ji daɗin abin da aka yi, kuma yana roƙon Allah, Allah ya sa a ci gaba da kashe irinsu, saboda shi yana ganin kaman kisan ne zai sa dole a ɗauki mataki. Ba su san cewa ma, kaman yadda na faɗa na ce musiba ce Allah ya jarrabe mu da ita. Yanzu ku ji abin da wannan yake faɗa.
Da ke raina.
Bari ku ji.
Wallahi wallahi na ji daɗi da Allah ya sa waɗannan 'yan ta'addan suka kashe wannan janar ɗin. Na ji daɗi a raina, kuma dama ban so dawowarsa ba, na fi so a kashe shi. Idan za a kama irinsu sun kai 10 ko 20, na fi so a kashe su. Ba na so su dawo a cikin al'umma, saboda dawowarsa a cikin al'umma ma barazana ce, barazana ce wa talaka, wallahi barazana ce wa talaka. Don haka na ji daɗi, alhamdulillahi, gwara da Allah ya sa wannan Manjo Janar Rabe Abubakar da aka kashe, da 'yan ta'adda suka kashe, in ma su suka kashe shi, suka sa bindiga suka harbe shi, in ma wata cuta ce wadda yake da ita, rashin lafiya ta sa, in ma macijin ya sare shi da ake ta raɗe raɗi, ni mutuwar shi ta yi man daidai, gwara da Allah bai dawo da shi ba.
Dan Allah ku yi.
Kuma duk
Akwai wanda ya faɗi wannan. To abin da suke ɗauka suke yi kaman kashe irinsa shi zai kawo ƙarshen fitina. Ba shi ba ne. In ba ku gane cewa fitina ba ce Allah ya jarrabe mu da ita, in ba lokaci ba ne, na rantse maka da Allah, duk wanda za ta ci sai ta ci, sai dai a jira hatta ya ƙadi Allahu kan amran kana maf'ula. Bari in dawo da ku baya kaman shekara 8 da ya wuce. Wasu ina ganin wannan abin da ya faru sun manta cewa wannan ba shi ba ne na farko kuma ba shi ba ne na ƙarshe. Bari in lissafo muku ku ji. A cikin shekara 8 da suka wuce, da labaran tambaye ku, kafin wannan ɗin akwai Major General Idris Alkali, an kama shi an kashe shi a Jos ko ba a kashe shi ba? Lala da aka kashe shi mai canza? Yanzu wannan Major shi Janar Abubakar Rabe shine na farko cikin janarorin da aka fara kashewa. Janar Idris Alkali kowa ya san inda aka kama shi da kisan da aka mai da kuma bayan an yi mai biyu ba. Na biyu akwai Air Vice Marshal Alex Badeh, ya riƙe shugaban sojojin sama nawa na Najeriya. Lala shi ma an kashe shi ko ba a kashe shi ba? Bayan ya sauka daga mukami shi ma kashe shi aka yi. Na uku akwai Air Vice Marshal Muhammad Mai Saka a nan Kaduna, likita ne babba, ana aka zo aka kashe shi. Da aka kashe shi mai faru? Eh, na uku ko na huɗu akwai Major General Richard Duru, shi ma haka. Na biyar akwai wato a Major General Richard Duru, shi ma haka. Sannan na ainihin wato shida akwai Brigadier General Ume Odokore, shi ma haka. Sannan akwai Brigadier General Maharar Tsiga, kwanaki shi ba a kashe shi ba amma an kama shi. Kun san tsawon lokacin da ya a hannunsu kafin ya kuɓuta. To wani ma kuntu bi da aminar rusul, wannan ba shi ba ne wa, ba shi ba ne farko. Sannan akwai Major General Joe Ajayi. Sannan aka zo kan shi wannan Major General Alkali, wannan kai Rabe Abubakar. So in ba ku gane cewa ba Janar Abubakar Rabe ba ne farko, fitina ce Allah ya jarraba ƙasa da ita. Farkon wajibin da ya kamata shine duk wanda ke da gudunmawar da zai bayar ya tashi ya bayar dan a kawo ƙarshen wa maganan su sarkin Gobir. Kowa ya san yadda aka yi. To alaga ta malam, ana maka maganar janar a gidan soja, Ai na san dai a harkar tsarin mulki ba ka haɗa janar da sarki, ko ba haka ba ne? To abin ya ci shi, to sai yaya? To in ka gane wannan, wayannan manyan matsalolin nan sun ci su, kuma abin da ya canza. Kai kana talaka, kai ne kake tsammanin saboda kai abin zai canza? Ba shi ba ne farko wannan. Amma yanzu ka duba, yanzu wannan ya mutu, ka ce wai ka yi munna, ka ji daɗi da aka kashe shi, dama baka so ya dawo ba. Alaji, ai kaga sai a hankali. So muna nan muna ci gaba da kallon abubuwa, a ci gaba da tafiya a haka. Na sha faɗa kuma na ƙara maimaitawa. Yanzu kwamishinan 'yan sanda na nan jihar Kaduna, CP Umar Muhammad, yana daga cikin waɗanda suke mugun ƙoƙari a harkar tsaron nan a matakin jiha. Kuma na faɗa, hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS tana cikin waɗanda suke ba mu gudunmawa a harkar nan 100%. Amma sai ka je ka bincika, daga sanda muka ce mun janye mun bari, da waye da waye hankalinsa ya tashi dan mun ce mun bari? To muna kuma ƙara tabbatarwa, wallahi mun bari. Yawa, mu ba wanda za mu yadda amfani da mu. A to algata malam, yaushe za ka ci gaba da saka kanka haɗari? Eh, wallahi malam, mun yadda cewa a zo a yi abin da gaske, a yi dan Allah. Mun yadda ba wanda zai iya biyan mu in ba Allah ba. Amma wannan ƙaryar da ake a ƙasar nan, shugabanni su yi ƙarya, eh, suwana su yi ƙarya, ku da kuka tashi kuke so ku yi aikin, amma yadda abin da kuke yi na kirki ne ba a yadda ba. To yaushe za ka ci gaba da yin abin da ba a ma yadda abin ƙware kake yi ba? Sai kun je an yi abin da za a yi, sai kaga wai wani saboda yana gudun kunya a duniya, kar a ce shi babba ne, an samu matsala, an gajiya, sai ya fito sai ce to wallahi aikin da kuka yi su ba su yadda da aikin ba, ba su da alaka da aikin. A yadda Malam Albani ya faɗa, tun da arewa ba uwata ba ce, a ci gaba da tafiya a haka. Ni dai ba wani ɗan uwana da yake hannu da aka taɓa kama, uwata kuma ta bar duniya, ko kuwa ubana dama tuntuni ya bar duniya. Duk waɗannan da muke ta ƙoƙari, ƴan uwantaka ta zaman ƙasa ta haɗa mu, musulmi da wanda ba musulmi ba, da sanin muhimmancin rai a addini, yasa duk wanda ya shiga wata matsala muke ganin bari mu tashi inda wata gudunmuwa da za a yi. Duk wanda ba zai iya gyara abin da muka yi ba in yana ganin kuskure ne, ba zai kuma iya yin sama da abin da muka yi ba na ceto rayuwar wani, to ku rabu da shi, ɗan iska ne ko malamin addini ne, bai da amfani. In kuma mutum ya isa ɗa ne da gaske a ko ina yake, to dan Allah ya tashi daidai da abin da muka yi ko abin da ya fi abin da muka yi. In kuma surutu za ka yi, to kaga surutun banza ne, ba shi da kowane irin mahalli. Saboda haka magana ta ƙarshe da dan yadda na ja hankali akan ƙaryar da shugabanni suke yi, wallahi wannan matsalar in ana so ta gyaru, a daina wa 'yan ƙasa ƙarya, a dawo a yi maganar da take ita ce tabbatacciya, a yadda akwai matsala, sannan kuma za a ɗauki matakai na gaskiya wajen magancewa. 'Yan ƙasa kuma su gamsu cewa matakan da aka ɗauka don magance matsalar nan babu ƙarya, babu yaudara a ciki, da gaske ake. Wannan ita ce kira zuwa ga shugabanni akan wannan matsalar. Amma wallahi ba za ku yi rantsuwa da ku kuma duk in ka tattara a algata malam, a shari'ar musulunci yanzu, idan ni da kai maka auro mace, lokacin da na je zan auro ta, da aka zo za a ɗaura aure a masallaci, dala ba sai an faɗa ba a ce da ci da sha da mai da harkar lafiya da addini, yanzu ya tashi daga kanwa da ko kan iyayenta ya dawo kanwa kan. Idan na auro mace aka kai matakin da na kasa riƙe ta, ban iya ciyar da ita, dalla mataki na biyu ba shi ba ne in ba ta dama ita ta je ta nemi abin da za ta riƙe kanta. Mataki na uku, in ban iya wannan, me ya kamata in yi? In sallame ta. Eh, tunda annabi ya ba da labarin cewa akwai matar da za ta shiga wuta gobe alkiyama saboda ta ɗaura mage, bata ciyar da ita ba, kuma bata sake ta ta je ta ci abinci ba, ƙwarin ƙasa da Allah ke ajiyewa. To shi yasa muke ƙara maimaitawa.
Duk wanda ke kan kujera yake ganin kaman wata alfarma yake wa mutane, kaman shi ke shan wahala sama da 'yan ƙasa, 'yan ƙasa ne ba su gane ba, to don Allah muna roƙon shi ya sauka. Misalin ka daidai kake da wanda ka auri mata ka kasa ciyar da ita, to abin da ya kamata ka shine ka sake ta a rabu. Ko ba shi ba ne ka'ida? Wannan ita ce ka'ida. Saboda duk wanda ke kai yake ganin ba zai iya ba, yana cikin matsala, yana shugabancin nan 'yan ƙasa ba su gane ba, wahala yake sha, to dan girman Allah muna roƙon shi ya sauka, wanda zai iya yazo. Ita ce kawai ka'ida. Amma ba zai yiwu ba a ci gaba da tafiya a haka. Magana ta ƙarshe da zan yi, zaɓe yana zuwa. Muna kira zuwa ga mutane, talakawa, ku yi haƙuri, kar ku fusata. Ana yin katin zaɓe yanzu? Dan Allah duk wanda bai da kati na zaɓe ya haƙuri je. Ɗaya kenan. Na biyu, dan Allah idan lokacin zaɓe mutane kar su yi zuciya su fito su yi zaɓen. Kun san abin da muka gano? Mun gano cewa rashin yin katin zaɓen mutane da kuma lokaci ya zo mutane su ki fita su yi zaɓen yana taimakawa mutanen nan wajen ci gaba da zaluncin nan da ɗauki ɗoran nan. Ku fahimci wani abu, akwai zaɓen da mutane za su fito su yi, yawan ƙuri'un na sa billahi lazi murɗiyar ba ta yiwa. Barin ba ku misali, shugaban ƙasar da ke kai, zaɓen da aka yi, ina ne jihar da ya fito? Ba Legas ba? Da Allah, da aka yi zaɓe ya faɗi a Legas ko bai faɗi ba? Ko kuma ko yanzu ka jira ka gani in an yi zaɓen a Legas ɗin, saboda al'ummar da ke fitowa su yi zaɓen a can mafi yawanci ba al'ummarsa ba ne. So muna kira ga in dai ba so kuke ku taimaka musu ba, wallahi kuma ba ran da za a samu sauƙin matsalolin nan sai ran da suka gane cewa mutane kuna da ƙarfi wajen ku ɗora ko ku soke, to lokacin ne za su ci gaba da sauraron ku da kuma daina muku ɗauki ɗora. Amma yanzu ka kalli tsarin da aka taho da shi, kawai shugaba ne zai duba ya ga waye yake da interest da shi. Ko da ku a al'umman kun san ga wanda kuka taso tare da shi, ga wanda kafin ya zo neman kujera yana da alaƙa da ku, ya taimaki wane, ya yi ma wane kaza, ya gina kaza, ya gina kaza. Kuna sa tsammanin cewa in ya tafi zai ci gaba da waiwaye ku don gina rayuwarku. In suna ya taso za a gan shi a cikinku, in aure ya zo za a gan shi a cikinku, in masalla jana'iza za a gan shi a cikinku. Ƙiri-ƙiri sai rana ɗaya a ɗauko muku wani from nowhere, ba ku san shi ba, ba ku da alaƙa da shi, saboda interest ɗin wani sai a ɗauko, sai a ce ko kuna so ko ba ku so, wannan shi ne shugaban kwance ku a yankin. To muna kira zuwa ga mutane, dan Allah, cikin abin da muka gano, wallahi rashin tashi ku je ku yi katin zaɓe da ƙin yin haƙurin in lokacin zaɓen ya ku fito a yi zaɓen, to wannan ɗauki ɗorar da wannan ɓannar da wannan zaluncin da ake yana cikin abin da yake taimaka musu. To dan Allah mutane su yi haƙuri. Magana ta ƙarshe da zamu na yi addu'a wasu guraren kuma zan ci gaba da yi. Duk wanda ke kan kujera, Allah ya sani tsakaninsa da shi. Ita maganar hali na rayuwa, kaga wannan ba ma a magana. Yanzu mai a Najeriya an kai lokacin da yanzu ko control bai da shi. Yanzu alaga ta malam, an taɓa tsammanin a waye gari ɗan Najeriya a ce mai Allah zai kawo lokacin da zai sai litan mai ₦1,400? Billahi allazi da ko mafarki kai in ka tashi zaka ce mafarkin ƙarya ne. Amma yau sai gashi an waye gari ɗan Najeriya yana siyan litan mai. To ba ma wannan bane matsala, amma ƙaddara cewa ana siyan litan mai kaza kaza, ƙasar lafiya lau take zaune, ai da da sauƙi. To ba a bar mutane sun yi mai ba, sannan kuma ga matsatsi na rayuwa ana fama da shi. Mu da muke zaune a area Tudun Wada cikin garin nan, mu mun san situation ɗin da mutane, wallahi wani in ya zo da matsala ko baka da kuɗi, saboda yadda zaka gan shi tunaninka zaka fara yanzu wani ina zan ciyo bashi in warware matsalarsa. Haka fa ake rayuwa fa. To addu'ar da za mu ci gaba da yi, duk wanda ke kan kujera, Allah ya san yana jin tausayin mutane, yana jin kansu, kuma manufarsa ne ya ci gaba da jagorantar mutane don ya tausaya ma al'umma ne. Allah ka bar shi akan kujerarsa. Allah, duk wanda ke neman kujera bai hau ba, manufarsa ba kansa bane, al'umman nan ce manufarsa. Allah subhanahu wata'ala, in yana ƙasa ka bashi. Duk wanda manufarsa ya ci gaba da cutar mutane ne da zaluntar mutane, Allah, in yana kan kujera, Allah ka kayar da shi. Duk wanda ke kan kujera, wannan abin da ya damu mutane na matsalar nan, in ba da shi yake kwana ya tashi da tunanin wace gudunmawa zai bayar don ya kawo ƙarshen matsalar nan, Allah, in yana kan kujera, Allah ka kayar da shi. Wannan shine addu'ar da za mu ci gaba da yi. Wanda duk kuma wannan ita ce manufarsa, Allah, ko bai kan kujera, Allah ka ɗora shi, kuma a kowace jam'iyya yake. Wannan yana cikin addu'o'in da za mu ci gaba da yi. Saboda haka a yi haƙuri, wasu dalilai ne suka sa yau muka shiga wasu abubuwa, don wajibi ne a kanmu. Amana Allah ya ɗora wa malamai ce la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. To mun yi bayani a wannan gabar iya abin da zamu iya yi. Yanzu mun haɗa da addu'a kuma sai mu jira. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.